Sananniya ce, fitacciya ce, 'yar siyasa ce, manomiya ce, malaman makaranta ce, kuma lawyer ce. Ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga yau a cikin shirin Turakar Hindu wacce babbar baƙuwar muka kawo muku.
Tattaunawa yake yi. Tattaunawa yake yi. Taho mata ku bula.
Jama'a, a shirin Turakar Hindu kun san koyaushe yakan zaƙulo mata ne da suka yi fice a fannuka daban-daban na rayuwa, kama daga siyasa, kasuwanci, gwagwarmaya da sauran al'amura na yau da kullum. A yau shirin Turakar Hindu ya kawo muku a babban baƙuwa, wato Barista Hajiya Dr. Laila Buhari. Salamu alaikum ma, barka da warhaka.
Amin alaikum salamu.
Da farko ma za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihinki. Kin yi gwagwarmaya da mutane kala-kala. Shin ya aka yi rayuwar makaranta, kuma ya aka taso, kuma ya rayuwa ta kasance a lokacin ana makaranta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dama idan za a fara irin wa'annan tarurruka ko kuma hira, sai an ji takaitaccen tarihi na mutum. To, alhamdulillahi, an haife ni 'yan shekaru da dan dama a baya. An haife ni kuma a garin Lagos. Nan na soma makaranta na primary da secondary. Daga secondary kuma na gamawa aka yi min aure, na dawo Kano. Ina Kano har na yi 'ya'ya, har alhamdulillahi aka zo daga baya na samu matsala da aure, aure na ya mutu. To kafin aure na ya mutu na kafa makaranta, a lokacin ana ce masa Daurama Special School. Ina koyar da yara ƙanana nursery. Lokacin babu masu koyar da nursery sai wata baturiya. Ita take koyar da yara a nan cikin Nasarawa. To da ta gani sai ta yi sha'awa inda nake mu'amala da yaran nan. Ni na riga lokacin na haifi 'ya'ya biyu. To amma ina zuwa ɗaukan yaran 'yan uwa da suke makarantar. Shine ta ce da ni, don Allah da Annabi, gashi za ta bar ƙasar tunda mijinta ya yi ritaya, za su koma Turai. Tana so in ɗauki makarantar nan in ci gaba da koyar da yaran nan. Na ce, wai ina zan ajiye yaran nan? Ta ce ki je ki yi tunani, ki tunani ki ga yadda za ki yi. To na zo na yi shawara dai, Allah ya taimake ni, wan mai gidana marigayi Alhaji Sani Buhari Walin Daura sai ya bani guri. To kafin ma in soma wannan a gidan a cikin gari ina koyarwa yaran, wato 'ya'yan family ɗin, tun suna kanana nake koyar da su. So wato kamar haka Allah ya halicce ni da son koyarwa yara ilimi, haka na musu abu.
Kin taso da Sha'awar abin.
Na Taso da sha'awa kuma ina yi musu a gida kafin ma ita wannan baturiyar ta yi min magana. To alhamdulillah na kafa Daurama, da aure na ya samu matsala sai na tashi makarantar daga nan. Na koma inda nake, sai na mayar da shi Aunty Laila Private School. Aunty Laila Private School yanzu shekarar ta tun 1974 na soma koyar da yara. Na koyar da yaran nan na makarantar nan, na shiga gwagwarmaya na National Council for Women Societies, wato jam'iyya na mata, ba na arewa ba, na kasa gaba ɗaya.
Ƙasa.
Eh, na kasa gaba ɗaya.
Ita ce NNPP ɗin nan?
National Council, NCWS. Eh, NCWS. To nan na shiga saboda abubuwa dai da ya taso na hakkin mata da maganan aure da yadda aure ke mutuwa babu dalili da shauransu. To sai na zama very interested, na yi sha'awa kan dinga tunanin meye hakkin mata, ya za mu samu hakkin a cikin lokacin
Hakkin mata Gaskiya ne. Wannan babban ƙalubale ne a al'ummarmu.
Ƙwarai da gaske.
Masu kallo da sauraron mu, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, mu dan sha ruwa, alabashi in muka dawo shirin Turakar Hindu zai dora. Idan yanzu ka fara kallon wannan shiri, wato muna tattaunawa ne da Hajiya Barista, Dakta, manomiya, lawyer, malaman makaranta, wato Hajiya Dr. Laila Buhari. Bari mu je hutu takaitaccen lokaci, in muka dawo shirin zai dora.
Nesa kusa muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Biyan buƙata.
Walwala da cika alkawari shine abin da duk matafiyi ke son samu a yayin tafiya. Amma a yanzu wannan ya yi karanci ga kamfanonin jigila. Wannan ba abin damuwa ba ne. Finest Travels and Tours na gaba wajen kwarewar iya jigilar al'umma a lokutan tafiye-tafiye. Kwarewa da jajircewar wannan kamfani na Finest ya sa ya kere sa'a a tsakanin takwarorinsa. Ku ziyarci kamfanin tafiye-tafiye na Finest Travels and Tours domin samun damammaki kamar haka.
Mafi sauƙin farashi domin tafiye-tafiye zuwa ko'ina a faɗin duniya. Tsari na musamman domin masu tafiya hutu daga ɗaiɗaikun mutane har izuwa iyalai. Shige muku gaba domin samun vizar ƙasa mai tsarki domin yin umra, Ramadan da kuma aikin hajji. Domin samar muku da masaukai na alfarma a farashi mai sauƙi. Samar muku da tsaruka na musamman domin masu fita ƙasashen ƙetare domin neman lafiya. Nema wa masu son zuwa wata ƙasar shaidar zama da kuma aiki a sauƙaƙe.
Waɗannan da ma wasu damammakin za ku same su ne kaɗai a wajenmu. Ku tuntuɓe mu kai tsaye ta waɗannan hanyoyin. Finest Travels and Tours, tsara tafiye-tafiyenku cikin kyakkyawan yanayi da jin daɗi.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a turakar Hindu mu leƙa gida.
A masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kawai katarin kallon wannan shiri na Turakar Hindu, wato muna tattaunawa ne da 'yan gwagwarmaya, 'yan siyasa, manomiya, malaman makaranta kuma lawyer. Ba kowa ba ce illa Hajiya Laila Buhari. Salamu alaikum ma. Ɗazu muna kan magana akan yanda matsalolin hakkin mata da auratayya da sauransu, musamman a ɓangaren mu na arewacin Najeriya, zaki ga muna yawan samun irin waɗannan matsaloli. To shin wane irin shigowa kika yi ciki domin ki ga kin taimakawa mata da shawarwari ko kuma da wani abu dai da kike ganin zai zama mafita a gare su?
Kwarai da gaske, abin ya dame ni a wannan lokaci, saboda suka ga mutum kana zaune zaman lafiya, suka ga kawai an zo an ce an sake ka. Irin wannan saki, mutum ya duba ya karanta yadda abubuwa suke a cikin shari'a, suka ga ba maka adalci ba. Amma duk da haka, da yake mutum ba fannin ka ba wannan lokacin, ba za ka iya ka ce komai ba. To shine da na shiga cikin jam'iyyar matan ta kasa na NCWS, muke ta tafiyar da abubuwa. Abin da ma ya fi bamu takaici a wannan lokaci shine yara kanana da ake aurar da su, su zo su samu matsala wajen haihuwa, suna yoyon fitsari.
Irin yoyon Fitsari.
Muka shiga gidan rediyo a lokacin, Allah ya ji kan Hajiya Mairo Muhammad.
Amin.
Muna yawan shiga gidan rediyo, muna ƙoƙarin muna wayewa mata kai da iyaye akan aurar da yaran nan, amma kuma a bar su su yi kwari kafin su ɗau ciki.
A ƙananan shekaru.
Eh, kuma in sun zo haihuwa a dinga kai su asibiti, don mafi yawa ba a kai su asibiti, sai a ɗauko mata wanda za su ɗauko a karɓi haihuwa, su dinga amfani da reza ko wuka ana yi musu ƙari, kuma sai kuma shikenan sai su je su yanka ba daidai ba.
Kuma za ki ga yawancin an samu irin wannan matsalolin, shi mijin sai ki ga ya tattaro yarinya ya mai da ita gida, Ya ce
Kwarai. Sai rabu da ita, sai mayar da ita gida. To wannan matsala ya addabe mu sosai a wannan lokaci, da kuma rabuwar da aka dinga samu a wannan lokaci sosai, kamar yi ruwan darensa. To da Allah ya sa dai a nan a wannan lokacin muna nan muna ta shiga gidan rediyo. Akwai Dr. Ahmad Muhammad, ita ma duk an je an yi bincike, an je ABU a ji yadda wannan abu ya shafi mata. To sai aka dinga gani ya kamata a nemi hanyar da za a bi a dinga fahimtar wa mata cewa in suna da damar su ci gaba da karatu. To Allah ya ba mu sa lokacin marigayiya matar shugaban kasa wannan lokaci, General Babangida, Ibrahim Badamasi Babangida, Maryam Babangida, sai ta zo ta kafa Second Chance.
Maryam Babangida.
To da wannan dai kuma muka sake shiga gidan rediyo, ina ne, don lokacin ni nake publicity secretary.
To shin kina ganin, Hajiya, wani shawara zaki bayar ga irin wannan aure da ake, wata zaki ga kwana 3 ma wai da aure sai ki ji wai an ce an saki yarinya?
Eh, to
To shin ta ina kike ganin za a samu maslaha akan irin wannan sake-saken aure, musamman da ya yawaita a ɓangaren mu na arewacin Najeriya?
Wannan abin nan mun zauna an yi rubutu an bayar, amma babu wanda zai ce bari ya yi abin da ya kamata a yi. Shine matsalar mu har yanzu, saboda duk wanda ya kamata su yi magana kai, su ma suna da wannan laifi a kansu.
Wasu suna ganin wai kamar auren ne tun farko ba a gina shi akan gaskiya ba.
Eh, to ba abin da ba a samu da gaskiya da rashin gaskiyar, Babban magana shine ya san yadda ita 'ya mace na farko ta samu ilimi, na biyu ta yi kwari kafin a yi mata aure, kuma na ukun ta yi auren ta san me yake ta gidan miji, ta iya riƙe iyalinta, ta riƙe mijinta, ta riƙe 'ya'yanta, ta kula da abin da za ta yi. Shine ma babban magana. Idan ta samu wannan tarbiyya daga gida, dama babban tarbiyya shine ta yi karatun Kur'ani, ta yi boko in ta samu damar haka. Mafi yawa kuma na san babu shakka ana samun na islamiyya, amma wannan lokacin da nake magana karatun islamiyya
Ba kya ganin kaman akwai irin ɗauke kai daga iyaye? Za ki ga wasu iyayen wai in an haihu sai a ce ɗa wai kunyar shi ake ji, ba za a koya mishi abubuwan da ya kamata.
Duk an daina wannan yanzu. A wannan lokacin an yi, amma yanzu duk an daina. Kowa yanzu son ɗan shi yake. Da aka yi wannan, amma yanzu kowa ya haifi ai duk kowa na son ɗansa yanzu, ba kamar da ba. Da ko ai 'ya'yan fari ma ba ma sunan su ma ba za ka kira ba, sai ka dinga ce kai ko abba ko menene, amma ba za a faɗa sunan ba. To haka abun yake a wannan lokaci, amma yanzu ai duk wannan ya ragu sosai sosai. Ina ganin kashi 80 ya fita a ciki, sai dai kamar kashi 20 inda ba za a rasa ba. Amma akasarin masudin shiga gidan rediyo ɗin nan shine na faɗakarwa mata na karatu. Wannan program na marigayiya Maryam Babangida shi yasa dai ni kaina sai na koma makaranta.
Masha Allah.
Ina koma makaranta, so yara da yawa zaurawa suka dinga koma makaranta, ga hajiya ta koma makaranta. Haka muka dinga ƙoƙari muna wana mata, muna jan hankalinsu su koma makaranta. Biyu ke kuma ya soma cika da mata da aurensu suka mutu, ko kuma wanda suka samu dama bayan sun yi secondary suna samu suna shiga jami'a.
Ranki ya daɗe, shin akwai wani labari da nake ɗan samu kaman ana cewa kaman ke ce mace ta farko da ta fara jan mota a cikin garin cikin garin Kano?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ba ni kaɗai ba ce ba. Allah ji kan Hajiya Umma Bayero.
Haka ne. Amin ya Allah.
Ita ma ta ja mota cikin gari, amma na tuna lokacin nan sai yara su dinga bin mu, mace tana tuƙin mota, mace tana tuƙin mota, irin wannan abubuwa da yawa.
ana.
Amma yanzu ko ina gashi mata suna tuka mota.
Gaskiya ne.
So zamani ne duk komi dai saka gani an yi, kuma daga baya sai a dinga cewa, "Oh, kamar ba a yi ba."
Gaskiya ne. Kin karanci lawyer, ranki ya daɗe, kuma gashi sai kika tsinci kanki a siyasa.
To yanzu
Shin ta yaya aka yi aka juya?
To kafin na shiga na yi karatun nan, na yi National Council yadda na gaya miki. Sai na zo kuma lokacin Shagari nan na so mashi sa kafa ɗaya cikin harkar siyasa. 1981 muka yi PDP, muka yi NPN. A wannan lokaci muka yi NPN. Da muka yi NPN a shekara 2, to mun yi Wali a wannan lokaci, Aminu Wali, shi ya nemi gwamna. Muka je, ni na ja ragaman mata, ni na kafa ma matan aure, jam'iyyar NPN na matan aure a Kano. Lokacin Kano Jigawa ne. Ni nake jan jagorar kamfen na Aminu Wali yana neman gwamna duk Kano da Jigawa a wannan lokaci ne na ito. Da aka zo aka yanke wannan, aka yi ku da sojoji suka ƙwace mulki, shikenan sai na zo na koma makaranta. Koma makarantar nan ban shiga siyasa ba, na ki shiga, na ki yin komi, na mayar da hankali akan karatu. Ina gamawa, to sannan na dawo kuma na zo na yi siyasa lokacin da aka yi mulkin Abacha. Na shiga na UNCP. To na ci zaɓe a wannan lokaci kamar yadda aka saba yi, ana ganin bai kamata mace ta ci wannan kujerar ba. Aka zo aka je aka juya wa marigayi Kura Muhammad. Da aka bai Kura Muhammad, mutanen Kano da 'yan jam'iyyar suka ce su dai ba su yi zaɓi Kura Muhammad ba, za su je su kai petition a Abuja. Suka kai petition dai ba saurare su ba. Suka dawo suka rantse suka ce wallahi sai dai Naja ba ta fito ba. Najan ta fito, ita kuma wannan lokaci za ta yi takara ne a DPN. DPN. To sai Allah ya bata sa'a, sai ta ci sa'a.
Shine a lokacin aka dinga sai mai dan kwali ɗin nan ko?
A lokacin sai mutane suka ce sun riga sun rantsa cewa ba za su zaɓi namiji ba, mace za su zaɓa. Sai aka zaɓi Naja. Unfortunately kuma ba a yi sa'a ba, an rantsar da su kuma aka sake samun matsala a siyasa.
Ranki ya daɗe, gashi kin yi fice, kin yi gwagwarmaya a siyasa. Shin me za ki iya tunawa a lokacin inconclusive a Kano?
To, a lokacin inconclusive kowa ya san cewa abubuwa dai ba daidai suka yi tafiya ba. Amma ya riga ya shige, sai dai mu yi la'akari da sanin daɗin shi yanzu ko rashin daɗinsa. Inconclusive ɗin nan ya yi mana daɗi mun sani, in bai mana daɗi ba mun sani. Saboda haka karatu ne, ilimi ne a gare mu. Ubangiji Allah ya kare mu, ya zaɓa mana mafi alheri, kuma ya ba mu shugabanni wanda za su tausaya wa al'umma. Shine babban addu'a ta. Ko a zama inconclusive ko kada ya zama inconclusive, muddin al'umma sun ji daɗin mulki shikenan. Amma rashin jin daɗin shi ne zai kawo mutum ba zai so inconclusive ba. Kuma yanzu dai ba sai an ce gashi ba, kowa ya gani a ƙwaryarsa.
Gaskiya ne. To ranki daɗe, kin yi fice a jam'iyya kuma hakkin ma tsaya takara. Me abu mafi ƙalubale a gurin 'yan siyasa, musamman mata da maza? Me kike ganin abin da ya fi zama ƙalubale a wurin 'yan siyasa?
Well, abin da fi zama ƙalubale yau, na ga alama cewa maza suna da haɗin kai na ƙwace mulki duk lokacin da suke so, saboda ya zama business a harkar mutane da dama. Idan mutum yana so ya samu kuɗi ba tare da ya wahala ba, ba tare da ya shiga cikin kasuwa ko ya je ta wasu abubuwa da zai kawo kuɗi na wahala ba, to mafi yawan ko kuma saukin samun wannan kuɗi yana cikin harkar siyasa, saboda ba gaskiya cikin harkar siyasa. Babu tsoron Allah, babu tsoron Allah.
To ya za a kawo gyara?
Wallahi sai dai Allah ya sa zuba mana tsoron shi a zuciya. Ni wani lokaci na kan yi tunani, to wai mu shin musulmi ne, muna tunani cewa akwai ranar hisabi?
Haka ne. Gaskiya ne.
In ba haka ba, ai yanda muke da kuɗi a kasan nan, kuma yanda talauci ya adabe mutane, sai kai tunani ka ce me yasa?
Gaskiya ne.
Me yasa?
Gaskiya ne.
Amma shi yasa ka san ban ce akwai matan da suka shiga cikin harkar siyasa da suka hau kan kujerar da za su kashe kuɗi yadda suke so ba, kuma sun yi ba daidai ba, akwai su.
Ba a ba su dama kenan.
Amma akwai da dama wanda za su iya su kwatanta gaskiya. Kuma yadda yake akwai wasu mazan ma da suke kwatanta gaskiya, amma mafi yawa ba a kwatanta gaskiya, musamman ma wannan miliki.
To shin ya kike ganin za a kawo wannan gyaran gaskiyan nan?
Gyaran nan sai dai Allah ya gyara mana, don mu ma kanmu ma ba mu da gaskiya.
Gaskiya ne.
Mu ma kanmu ma yanzu kika ce almajiri don Allah zo ka taya ni taya tura motar nan, a da wala almajiri zai zo ya tura motar nan, ba zai waiwaye ka ba. Motar ta tashi shi kenan, ka ce na gode, na gode, ka tafi, shi ma ya tafi. Amma yanzu ya ce nawa za ka bani? Haka zai ce.
Wato abin ya zama dai kasuwanci.
Ai babu zancen tausayi ko waiwaya, babu wani, babu, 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 babu.
Ba taimakekeniya yadda za ki ga Da iyaye ko unguwa ka shigo abinci gashi nan an ajiye a ko ina, baƙo in ya zo sai ya ci ya ƙoshi.
Babu, babu, babu. Rayuwa ta canza, rayuwa ta canza yanzu, kowa kuɗi ya sa ido.
Wani gidan ma aka ce in ka shiga ko ruwa ma ba za a baka ka sha ba.
Eh to yanzu dai to sai dai Allah ya sauwaka.
To ranke daɗe, ga ki lawyer, ga ki manomiya, ga ki 'yar siyasa. Shin da ake haɗa waɗannan ayyuka ake iya gudanar da su?
Kin san idan mutum ya riga ya gina abu, in ya riga ya tsaya, dole ka nemi kuma wanda za su samu moriyan gurin.
Haka ne. Gaskiya.
Ke ma za ka samu, su ma su samu. Inda za a raba taimako a ce ok, ke kamar makaranta da nake yanzu shekararsa 48 a Kano.
Masha Allah.
Yara da yawa sun je makaranta, wasu a kyauta, marayu ma da iyayensu sun mutu, yaran suna makaranta, da wasu da muke ɗauka daga gidan marayu na Kano. Muna yanzu ma akwai wasu ma da za su gama, musamman ma mata. Wanda ma ina da wanda suka gama university, ina da wacce ta gama masters na mata aure, ina da wanda suke cikin yanzu za su shiga university. To makaranta akwai mai kula da makaranta. Kuma Allah ya bani
Shirin ke daɗe, to irin wannan abubuwan arzikin da kike yi, kuma kin yi fice akan jibantar al'amuran mata, musamman mata, ni na sani shaida ce, na san waɗanda suke zuwa gurin ki kina taimaka musu. Shin yanzu bayan yau in an ce ba ke, akwai wacce da kike ganin ko a ya haka ko wacce kika koya mata irin waɗannan halayya domin ita ma ya zama izina akan ta, yau in an ce ba ke za ta ɗora daga inda kika bari?
To alhamdulillah, ai ke ma kin ga yarinya ta, baki ga shawaran ba. Kuma wa'anda nake taimakawa, ni abin da nake gaya musu, kar ku ce an muku shikenan, kuma ku yi wa wasu.
Gaskiya ne.
Ba ni na haife su ba, wasu ma ban san iyayensu ba har yau.
Amma babban maganan da nake gaya musu, yadda aka taya muku, aka sa ku akan hanyar ilimi da kuma ku yi abin da ya kamata ku yi daidai a cikin addinin Musulunci, kuma in Allah ya ba ku dama, ku yi wa wasu.
Ku yi wa wasu.
So in kowa zai iya taimakawa wani ya kai matsayin da zai iya taimakawa, kin ga ba lalle wanda ni na haifa cikin na ba ne za su taimaka ba, wasu za su iya su taimaka.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna ilmantuwa kuma kuna koyan darussa daga wannan mace mai kamar maza, 'yar gwagwarmaya, a 'yar siyasa, lawyer, manomiya kuma malaman makaranta, wato Hajiya Laila Buhari. Bari mu dan je mu kurɓi ruwa ko dan shayi za mu sha, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai dora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Are you tired of the endless letdowns during bookings and reservations? Look no further. Finest Travel and Tours are your trusted travel agency dedicated to delivering unparalleled travel services that cater to your needs and desires. Our exceptional range of services includes affordable airfare by providing you with a budget friendly that open doors to exploration, holiday and tour packages, an opportunity to span the globe, assisting you in securing Umrah, Ramadan, and Hajj visas for embarking on your religious journeys, using our extensive network of partnership to secure unbeatable hotel reservations at prices that align with your budget, offering valuable guidance in obtaining residence and work permits for those planning to work abroad. At Finest Travel and Tours, we've got you covered. For inquiries, reach out to us through the provided contact numbers or our active social media platforms. Finest Travel and Tours, where your journey becomes an unforgettable adventure.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kawai katarin kallon wannan shirin, wato muna tattaunawa ne da lawyer, 'yar gwagwarmaya, 'yar siyasa, kuma manomiya, kuma malaman makaranta, a wato Hajiya Laila Buhari. Salamu alaikum ma, muna kan magana kamar yara da ake taimaka, gashi har wasu ma har sun girma a karatu, har suna neman sun gama jami'a, da wasu da suka yi aure.
Salam. A scholarship ɗinmu ba?
A Scholarship.
Kwarai da gaske. To su ne dai haka Allah ya taimaka muna yi, ai mun da muna yi. So wannan abu ne wanda yake a makaranta Aunty Laila Private School da ke Kano, shekara 48 yanzu muna da su da dama, kuma mafi yawansu ba wani abu muke karɓa ba, komai musu ake, uniform ne, har ma abincin da za su snacks. Akwai yara daga gidan marayu da muka ɗauko, akwai kuma wanda yake kamar anguwa, mun je makaranta unguwoyinmu kamar na Tarauni, Giginyu, Hotoro, mun ɗabi yara an musu jarabawa, muka sanci waɗanda suka fi ƙoƙari, aka dawo da su gurinmu, an dawo aka dawo da su kasa saboda standard ɗin karatunsu da namu ba ɗaya ba.
Ba ne.
Ta nan muka shiga renonsu har suka kama karatun daidai da na makarantar. Yanzu wasu suna nan za su gama makaranta, wasu sun gama ma sun shiga university, wasu sun gama university, wasu kuma suna primary, wasu suna secondary. To babba abin da nake gaya musu kuma ina nuna musu, su man Allah ya ba su damar in sun gama karatu sun zama mutane, su ma su ɗabi 'ya'ya marayu ko kuma su taimaki na kasa. Don kowa zai iya taimaka mutum ɗaya, na san a hankali a hankali abin zai yaɗu kuma za a dinga samun ana taimaka juna a haka.
Ranki ya daɗe, wata shawara zaki ba wa musamman mata, matasa da samari akan masu ra'ayin su shiga harkar siyasa, kuma wani ƙalubale ne yake tattare da wannan harka ta siyasa?
Bari mu soma magana kan ƙalubale.
Haka ne.
Kamar misalin yanzu a nan Kano muna da ɓangare biyu na siyasa na jam'iyyar PDP. To sai ya zama dai wanda suke Abuja sun ɗauki ɓangaren da yake ba shi muke ciki ba. Mu kuma ɓangaren da muke ciki shine wanda doka da kuma kotu da kuma zaɓen ya tabbatar da su. To saboda haka yanzu haka muna kotu. Yana da kyau mata su shiga siyasa, amma mafi yawansu su tabbata sun gama maganan haihuwa da kula da yara, 'ya'yansu sun girma. Idan ba haka ba za su samu matsala sosai.
Domin siyasa yana buƙatar mayar da hankali akan abin da kake so ka yi. Kuma mutum ya shiga, ka shiga da tsoron Allah, kuma ka shiga da tarbiyyan da aka baka, kuma ka riƙe martabarka.
Gaskiya, musamman arewacin Najeriya za ki ga in an ganki kina siyasa za a dinga ɗauka kamar
Musamman arewacin Najeriya. Yauwa, a'a, siyasa ma wajen mutane kala-kala ne.
Haka ne.
Akwai wacce take siyasa saboda tana so ta ba da gudunmawa a cikin siyasa, irinsu za su fito su shiga takara.
Gaskiya ne. Ga ƙasarta.
Irinsu za su ba da gudunmawa na iliminsu. Akwai kuma mata wanda su suna shiga ne don su samu abincin da za su ci. Kin ga kala-kala kenan.
Kala-kala ne.
Haka kuma mazan.
Haka ne.
Akwai wanda yake ba wani abu za su kara da shi ba, sai dai in ana taro a zuwa tara su a ba su abin da za su ba su. Irin su ne za ka ga yan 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 sun zo wajen taro sun abin nan. To irin wannan mata ya kamata su ɗauko na farko da na biyu.
Dan za ki ga wasu har haka sai ki ga ana ɗaukan su akan mota suna ta ihe-ihe, suna wasu abubuwa.
Duk ba daidai ba ne ba. Ba daidai wannan ba mata 'yan siyasa ba.
Haka.
Mata ne wanda suke zuwa don shiga cikin taron siyasa. Mata 'yan siyasa za su fito ne da mutuncinsu da darajarsu su zo su shiga a yi a dama da su a kan ana so a yi takara.
To shin ranki ya daɗe, wani wayar da kai zaki wa mata da suke da kamar ni in ina son in shiga harkar siyasa, kamar ta ya zan fara kenan?
To na farko dai sai ka shiga cikin jam'iyyar ta a wannan mazaɓarki. Daga nan mazaɓa za ki nuna ki karɓi kati na zama 'yar jam'iyya.
Mazaɓata kenan.
Daga nan ne za ki iya kina zuwa in dai an ce za a yi, za a fito takara, kai ma sai ki je ki siyo fom ki shiga ciki a yi da kai.
To amma wasu sukan ce wai sai ka daɗe tukunna a jam'iyyar sannan ma za ka iya fitowa takara.
A ba wanda sai ka daidai, duk zance ne. Duk zance ne gashi nan muna gani.
Wai sai ka yi wa siyasa hidima, ka kashe kuɗinka sosai sosai.
Duk zance ne.
To wannan abu yakan kashe wa mutane da yawa da suke da ra'ayin shiga siyasa.
Duk zance ne, ba wani sai ka yi hidima. Me za ka yi? Wace hidima ce in ka samu abun ka taimaka? Wanda suke wannan duka 'yan damfara ne kawai, ba wani zance wani hidima me ke dai kin riga kin hidima a rayuwarki.
Gaskiya ne.
Kamar alal misalin yanzu mutum yana unguwa, to kina taimaka wanda ya kama ki taimakawa.
Haka. Gaskiya ne.
Hidima ce.
Gaskiya ne.
Kin gani ko? Saboda haka ba wai wani abu na musamman ba ne ba za ka yi. A'a, interest ɗin to kai dai kawai ka zama dai an je an yanki takardar zama 'yar jam'iyya wacce kike so, kuma in lokacin takara ya yi ki je ki shiga takara. Na san za ki wahala neman takara because waɗanda suke cikin jam'iyyar gaba ɗaya maza ne.
Haka ne.
Maza ne kuma suna ganin su ba za su ba da dama maza su ba mace ba.
Haka ne.
Problem da muke da shi har yanzu kenan. Amma yau da gobe sai Allah. Kamar ni yanzu tun yaushe nake takara ana kwacewa.
Gaskiya.
Wannan shine na farkon da takaran ya kasa kwato a hannuna saboda dokar da shugaban kasa General Muhammadu Buhari ya sa hannu a wannan shekara shine ya kare irin wa'annan abubuwa da ba za a iya ƙwace maka takararka anyhow ba yanda ake so.
Gaskiya. Takararka ba. Haka ne.
Saboda na farko kin ga wanda ya kamata su zo su zauna lokacin da ake wannan zaɓen suna nan, wato su INEC, DSS suna nan, police suna nan, duk dai mutanen da ya kamata a aikinsu ya shafi a zauna a tabbata an yi wannan gabansu suna nan.
Gaskiya.
To ta ina ne za a ƙwace abu?
Gaskiya ne.
To da da ne wallahi sai dai a ƙwace.
To shin ranki ya daɗe, kamar yadda kika yi fice a siyasa a kuma kusan ko ina kin yi shura an san ki.
Ba kuma abin da za a yi a kai.
Shin akwai wani ɗan ƙoƙari da kike yi na irin kamar taimakawa mata a irin 'yan tarurruka, kamar irin ɗan seminars da za a dinga daɗa wayan musu da kai akan harkokin siyasa?
Ai akwai seminars da dama da ake yi na wayarwa matakai. Ba lalle ni zan yi ba, amma na san ana yi.
Haka ne.
Ni dai burina in Allah ya tabbatar min da wannan kujera.
Allah ya tabbatar.
Na riga na yi alkawari kujera ce ta mata da matasa, sannan kuma mu waiwaye mazan.
Masha Allah. Masha Allah.
Saboda an daɗe ana waiwayan mazan ba a waiwayan mu. To saboda haka in Allah ya ba mu mata, damar mu ce yanzu ta yanda za mu yi mu taso da yara matasa.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ba wai ina nufi ƙananan mata ba, ina nufin matan da suka riga sun gama ko kuma sun yi nisa da renon iyali.
Mata ba. Iyali, gaskiya.
Mazajensu sun yadda a tsabtace su shiga cikin siyasa, a tsabtace.
Gaskiya ne. Gaskiya. Kuma da yardan mai gida Ya ba da izini.
Da yardan mai gida. Kamar yanzu alal misali, yara da 'ya'yanmu mata da yawa suna aiki.
Gaskiya ne.
An suka gansu a ministry, ga suna aiki ko ina, saboda yanzu ai mai gida kawai ba zai iya riƙe gida ba. Abubuwa sun yi tsada a kasan nan yanzu. Saboda haka gudunmawar da mace za ta iya bayar yana da kyau, amma a tsaftace.
Kusan ma za ki ga yanzu sai dai in ke ce ba kya son ki karatu ko ki aiki, za ki ga maza sukan dan ba da dama ki nemi na kanki.
Ƙwarai da ko ki aiki ko kuma ko kuma Maza ɗaya wanda suke gani su ba za su iya bari ba, amma za su kula da ke. Akwai kuma wanda ba za su kula da ke ba, shi yasa ma auren yake mutuwa. Amma yanzu rayuwa ta canza gaba ɗaya, ba kamar da ba. Da ko ba mu isa mu fita ba sai an ba da izini. To yanzu ba haka yake. Mu ma muna da 'ya'yan surke, kuma mun san duk mun ba da daman sun yi karatu, sun yi masters. Akwai 'yata ma yanzu da yake tana wurin ɗana, yana PhD, tana PhD ɗinta yanzu, kuma duka duka ko 30 ba ta karasa ba, ko kuma in ce 30 da 'yan kai. Saboda haka wani abu ne wato da zamani yake kawowa, amma babban abun shine mace ta san akwai tsoron Allah zuciyarta, akwai mutunci, ta kiyaye mutuncinta, ta kuma san akwai dangi, akwai 'ya'ya, akwai surukai.
kiyaye
Saboda haka duk abin da za ta yi, kai ta ja sunanta a kasa, kai ta zubar da mutuncinta, shine babban magana. Idan mace za ta iya ta yi wannan, ne ban ga abin da zai hana ta ba. Ko ina na samun mata suna yi kuma suna ba da gudunmawa.
Shin wata gaskiya ne. Gaskiya ne.
In yanzu na hau, Allah ya taimake ni na ci wannan kujera da yardar Allah.
Ya Allah ya taimake.
To yanzu in kin shigo guri na, akwai mai rufe miki hanya?
Babu.
Kin gani ko? Amma da namiji ne, kafin ki zo sai kin soma neman matar. Matar ma in bata yadda ba, ba za ki gan shi ba.
Gaskiya ne.
To irin wannan yake hana abubuwa. Kuma saukinmu a arewa dai, mata su samu gurbi na gwamnati.
Madafan iko. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna ilmantuwa kuma kuna koyan darussa daga wannan mace mai kamar maza, 'yar gwagwarmaya, a 'yar siyasa, lawyer, manomiya kuma malaman makaranta, wato Hajiya Laila Buhari. Bari mu dan je mu kurɓi ruwa ko dan shayi za mu sha, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai dora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Biyan buƙata, walwala da cika alkawari shine abin da duk matafiyi ke son samu a yayin tafiya. Amma a yanzu wannan yayi karanci ga kamfanonin jigila. Wannan ba abin damuwa ba ne. Finest Travels and Tours na gaba wajen kwarewar iya jigilar al'umma a lokutan tafiye-tafiye. Kwarewa da jajircewar wannan kamfani na Finest ya sa ya kere sa'a a tsakanin takwarorinsa. Ku ziyarci kamfanin tafiye-tafiye na Finest Travels and Tours domin samun damammaki kamar haka.
Mafi sauƙin farashi domin tafiye-tafiye zuwa ko'ina a faɗin duniya. Tsari na musamman domin masu tafiya hutu daga ɗaiɗaikun mutane har izuwa iyalai. Shige muku gaba domin samun vizar ƙasa mai tsarki domin yin umra, Ramadan da kuma aikin hajji. Domin samar muku da masaukai na alfarma a farashi mai sauƙi. Samar muku da tsaruka na musamman domin masu fita ƙasashen ƙetare domin neman lafiya. Nema wa masu son zuwa wata ƙasar shaidar zama da kuma aiki a sauƙaƙe.
Waɗannan da ma wasu damammakin za ku same su ne kaɗai a wajenmu. Ku tuntuɓe mu kai tsaye ta waɗannan hanyoyin. Finest Travels and Tours, tsara tafiye-tafiyenku cikin kyakkyawan yanayi da jin daɗi.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kawai katarin kallon wannan shirin, wato muna tattaunawa ne da lawyer, 'yar gwagwarmaya, 'yar siyasa, kuma manomiya, kuma malaman makaranta, a wato Hajiya Laila Buhari. Ranke daɗe, wani shawara zaki ba wa mata matasa, musamman na arewacin Najeriya, da maza da mata, akan rena sana'a? Wasu suna ganin an ce Hajiya Laila sai su ga kamar lokaci ɗaya kawai kika zama hajiya, a lokaci ɗaya kawai kika zama a inda kike. To wane irin kira zaki dan ya zama izina su san cewa Hajiya Laila ita ma fa ta yi, akwai tafiya da ta yi mai nisa kafin ta zo ga wannan matsayin da take?
Kwarai da gaske, wannan muhimmi ai babban magana ce, because wasu mun sun gama su ce, "Kina hutawa wallahi, kina jin daɗi, kina da kuɗi da surutu irin wa'annan."
Haka ne.
Ce lokacin da nake talaka ba ku san ni ba.
Gaskiya
Na ce ai ba wanda bai shige ya zama ba shi da sha wani lokaci, amma kuma in ka ba da ƙoƙari kuma ka yarda da taimakon Allah, duk abin da Allah ya kaddara maka ba mai hana ka. Akwai so nawa Lokacin Obasanjo ai an so a bani wasu mukami. Lokacin Jonathan an so a bani mukami. Amma wanda suke da ganin su ne ruwa da tsakiya PDP sun je sun hana. To bai hana ni kuma ba, saboda ni ban mayar da hankali na akan harkar siyasa kawai.
Gaskiya. Akwai abubuwa da ake yi.
Ban yi ba. Na mayar da hankali na akan makarantar da nake yi da fannin law ɗina da noman da nake yi. Ina da dabbobi, ina da kifi, ina da gonan lemo da shauransu. Kin ga saboda haka akwai abubuwa da mutum zai yi.
Masha Allah. Ashe zan zo in karɓi shanu kan ke.
Saboda haka mutum yana da fanni daban-daban da zai iya ya riƙe kansa da shi.
Haka ne.
Ballantana kana gani kana da yara, 'ya'yanka sun yi aure, yaushe
Haka ne. To matasa da zaki ga suna rena sana'a, sai mutum ya ce shi ai shi dare ɗaya kawai yake son ya miƙe.
ba a rena komi, duk abin da ka saya ki saurara. Idan mutum kamar shuka ne, in ka ɗauki ƙwallo ko wani seed haka ka sa cikin ƙasa, sai ka dinga ban ruwa kafin ya zama bishiya, kafin ya fitar da fure kafin ya zama rashi ma tukunan an yi an fitar da shi, sannan so a zo a fitar da fure, sannan ya zama ‘ya'ya sun fito, sannan kuma ya nuna, sannan ka kai kasuwa.
Gaskiya. Da reshuka.
Ai duk komai dole sai ya bi daki-daki.
Gaskiya.
Saboda haka haka rayuwa take. Ba a samun abu a rana ɗaya. Ko girma ma ba za a haife ka yau ba ka ce ka zama mutum yau yau.
To ranki ya daɗe ma a irin wannan gwagwarmaya a irin wannan gwagwarmaya da kike yi ta siyasa, shin kin taɓa, ko kuma ta fannin lauyancinki ko ta makaranta, kin taɓa samun wata karramawa, wani award haka an taɓa ba?
Sai a hankali. So su dinga haƙuri suna bin. Wai wai wai, ina da award da dama. Ina da su da dama. Ko yanzu na ma na jira na da award.
Wanne ya fi miki daɗi?
Wallahi ba wanda bai mun daɗi ba, saboda dukka da zan iya a ce yaran na akwai na 'yan university, akwai islamiyya, akwai gasunan mata, gasunan kala kala. Sai dai kawai Ubangiji Allah ya sa in samu damar da zan taimaka musu.
A gama. Amin ya Allah.
Shine kawai addu'ata.
Ranki ya daɗe, me kike iya tunawa a rayuwarki da in kika tuna kike alfahari da shi? Kike cewa ni ce na yi wannan, ina alfahari da wannan abu.
Wallahi riƙe da renon 'ya'yana shine abin da nake jin daɗinsa.
Masha Allah.
Ni na riƙe su, na rene su har suka zama abin da suka zama. Duk suna da mazajensu da matansu da 'ya'ya da zuri'a.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To me kike tuna da irin in kika tuna sai ki ce wai da ma ni bana gurin nan aka yi wannan abin. Dan abin bai bar ki ba a zuciyarki, kina jin ba kya jin daɗi in kin tuna da abu.
Rashin mutunci da aka yi a wannan zaɓe ba daɗi, saboda kana ganin ubanka ya ƙi ka ya so wasu 'ya'ya.
Gaskiya.
Ina ganin shine rashin adalci.
Gaskiya.
Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. A to waɗanne yaruka kike ji kuma wanne kika fi jin daɗin magana da shi?
Me? Yare?
Yaruka in Hausa, English, Hausa kika fi jin daɗi?
Oh, a Hausan mana. Hausa, Hausa.
Da 'yan Kano da ba su yanzu za ku ji daɗi.
Hausa, Hausa, Hausa.
Mamanku ta ce Hausa dai ta zaɓa, ta zaɓi yaranku.
Ai Hausa, ai lokacin da na je China sai gashi mutane sun zo mun suna yi mun Hausa.
Eh. Gaskiya.
Wai sun je 'yan Chinese ba, wai sun je ABU sun karanta Hausa.
Gaskiya. Eh, eh. Haka ne.
Kin ga na ji daɗi. Na je ina ne Germany su ma Hausa.
Gaskiya.
Ina ne Hausa. Hausa yare ne ko ina. Ba yaren Kano ko arewan Nigeria kawai ba.
Gaskiya.
Akwai su a Sudan, duk akwai su ko ina.
Masu kallon mu za su dinga cewa ya
A Ingila ma a cikin jirgi akwai wani bature muna Hausa, shi ma sai ya ɗauko Hausa ya yi mana, sai muka ji daɗi.
gaskiya. Masu kallon mu za su dinga mamaki su ce gashi nan dai har yanzu Hajiya dai ga ta nan garau garau, shin me sirrin, me kike ci? A ɗan ba mu sirrin mu ma mu dinga ɗan ci.
Me nake ci?
Eh.
Tuwo da miya.
Shi kika fi so?
To a gaskiya na daɗe bana cin nama, naman sa.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma babban abin da mutum zai yi, ya yi wa Allah godiya.
Alhamdulillah.
Bayan godiya ga Allah, ka dinga motsa jiki.
Gaskiya.
In baka motsa jikin nan ba, in ya kame yana da wa ba haka ba wallahi, su tsalle da jijjiga jiki yadda ya kamata, exercise sosai.
Motsa jiki kamar su shara da wanke-wanke ko Haka ne.
In kuma mutum zai iya ya taka ko a cikin gida haka kana takawa haka kamar 'yan minti 30 yana taimaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, saboda jikin nan ya riga ya kame.
Amma wane abinci kika fi jin daɗin ci?
A gaskiya kam ban fiye ciye-ciye ba. Ban fiye ciye-ciye ba, amma abinci mara nauyi haka. Kuma bana cin soyayyen abinci, bana cin duk abin da ake gani kwaɗayi kwaɗayin nan ni bana ci. Su tsire, su balangu, su mai duk bana ci.
Shin ranki ya daɗe, wace ce allon kwaikwayonki wacce take burge ki, kike son ko a Najeriya ko a ƙasar waje ko a gida, wacce kike son a ce ma kin yi excelling ɗinta ma ko ki wuce ta ko ki zama kamanta?
Excelling?
Wannan yana da wahala in iya cewa gashi gaskiya.
Suna da yawa kenan.
Sai dai in bi duk yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi rayuwarmu.
Gaskiya ne.
A cikin wannan muke ciki ƙwaryar kenan.
Gaskiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah, muna godiya ma. Mun gode da samun lokaci da aka yi aka tattauna da mu.
To, madalla. To, madalla.
Muna godiya. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun koyi darussa a gurin wannan mace mai kamar maza, 'yar gwagwarmaya, 'yar siyasa, manomiya, sana'a goma maganin mai gasa, manomiya kuma malama kuma lawyer. Da fatan tattaunawa da muka yi da ita zai zama izina ga 'yan baya domin ku san cewa muna fada jaruman mata a arewacin Najeriya waɗanda suka yi gwagwarmaya kafin suka kawo inda suke a yau ɗin nan. Ku san cewa muna fada aiki a gabanmu. Ina matasanmu, duk wanda yake son ya zama kamar Hajiya, to ya dai ji takaitaccen tarihinta. A madadin ita babbar baƙuwanmu, wato Hajiya Laila Buhari, da waɗanda suka taimaka shirin Turakar Hindu ya samu kammaluwa, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu kasance da ku a wani satin domin ganin wacce za mu sake kawo muku. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Ni yanzu waƙar ga in yi albarkacin saman.